To ne ke cewa malam yana neman ƙarin bayani kan hadisin da ke cewa law annakum la tadhnibuna wa tastaghfiruna Allah la dhahaba bikum.
Hadisi na sahihi, Imam Muslim ya rawaito shi. Laula annakum tuznibuna la khalaqa Allahu al-khalqa yuznibuna fayaghfiru lahum. Ba don kuna laifi ba da Allah sai ya halicci wasu halittun da za su riƙa laifi, Allah ya yafe musu. Wato a nan hadisi ne wanda yake nuna yalwar rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala da yalwar falalarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala mai gafarta zunuban bayansa ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci bayansa kuma ya sa sukan yi zunubi, in banda waɗanda ya keɓance daga cikinsu ya musu kariya ta musamman, mamman mala'iku da annabawa. To dukkan wani ɗan adam zai iya zunubi, zai iya yin laifi, ko yana sane ko kuma cikin wani hali na gafala ya yi laifi. To ya yi laifi zai nemi gafarar Ubangiji. Sunan Allah Algafuru zai fito ƙarara yayin da bawansa ya nemi gafarar sai ya gafarta masa. Saboda sunan Allah subhanahu wata'ala, duka sunayensa suna da alaƙa da halittunsa, da wani abu yake faruwa a cikin halittunsa, su ne athar na asma'illahi husna. Allah yana afuwa, sai an masa laifi sana ce ya yi afuwa, sai an yi masa laifi ya yafi sana ce ya yi gafara, sai ya ba da arziki an ga masu arziki sana san yana ba da arziki da sai irin wannan. Saboda su sunayensa suna da tasiri a cikin halittunsa, suna da tasiri a cikin halittunsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuban bayansa duk sanda suka tuba. Wannan hadisin ba shi yake nuna mutum ya je ta saban Allah bai ce to ai Allah ma yana son ya sabo, a'a. Shi yasa za ka ga Abu Ayyub al-Ansari shine ya ruwaito hadisin. Abu Ayyub al-Ansari bai faɗi hadisin ba sai da zo mutuwa, ya ce na ɓoye shi saboda kada wasu masa mummunar fahimta, amma yanzu na zo mutuwa, gudun kada in mutu wani abu na ilimi yana zuciyata ban isar da shi ba. Shi ne ya gaya wa mutane a lokacin aka ruwaito hadisin a wajensa. Saboda akwai wanda za su yi masa rubabbiyar fahimta, sai ya ce kai ai Allah ma so yake mu riƙa zunubi yana gafarta mana, dan ya ce in ba ma zunubi zai halaka mu, ya kawo su. Ya kasa fahimtar abin da ake so a nuna shine asar din sunan Allah a cikin halittunsa, shine bayan Allah suna gafar, suna saban Allah, Allah yana yafe musu sanda suka tuba. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa.